Wannan mutumin da kuke kallo shine mutumin da aka samu nasarar ƙwatowa daga maɓoyar masu garkuwa da mutane a jihar Zamfara. Abdulrahman Abubakar mai shekaru 20 a duniya, ranar 7 ga wata ya bayyana cewar ya ga wasu mutane a kan babur sun zo, inda suka ɗauke shi daga inda yake a masarautar Gwandu da ke a jihar Kebbi, wanda kuma ba su tsaya ko'ina da shi ba sai da suka shiga da shi cikin wani daji, aka je kuma aka ɓoye shi a wannan wajen har tsawon kwanaki 3 yana wannan waje. Wanda kuma cikin nasara jami'an 'yan sanda na jihar Zamfara sun fita wani gagarumin aiki a kan hanyar Tsafe Kucere da 'Yan Kara, suka samu nasarar bankaɗo inda masu garkuwa da mutane suka ɓoye wannan bawan Allah, wato Abdulrahman da kuke gani. Kamar yadda kakakin rundunar ta 'yan sanda Muhammad Shehu ya tabbatar mana a yammacin ranar Asabar, ya bayyana cewar bayan sun samu nasarar tseratar da wannan bawan Allah, ya yi musu bayani dalla-dalla da bakinsa, wanda shi ne ya bayyana lokacin da aka je aka ɗauke shi da kuma inda aka ɗauke shi, wato masarautar Gwandu da ke jihar Kebbi. Yanzu haka dai an miƙa shi zuwa ga asibitin 'yan sanda domin duba lafiyarsa tare da laluben 'yan uwansa kuma a miƙa shi a hannunsu. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, wato Kolo Yusuf, ya taya wanda aka samu cetowar murna.